Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Rayuwar Masoya. Kamar yadda kuka sani, shirin Rayuwar Masoya shiri ne da ke tattaunawa yake ba mutane dama domin su zo mu ji irin ra'ayoyinsu akan soyayya da irin gwagwarmayar da mutum ya sha a rayuwarsu. Ni sunana Amina Tahir Muhammad Rasuwa, ni ce zan gabatar da shirin a wannan lokaci. Tare da ni akwai baƙonmu wanda zai sallama ga mutane sannan ya faɗa mana cikakken sunan shi. Muna maka barka da zuwa filin shirin Rayuwar Masoya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Bello Ahmad, malami a Federal Government College Kano FGC.
To alaikum salam wa rahmatullah, filin Rayuwar Masoya na maka barka da zuwa wannan. To bisa ga al'ada da shirin ya ƙunsa, muna jin taƙaitaccen bayani akan rayuwar mutum kafin daga bisani kuma mu tsunduma a cikin shirin gadan-gadan. To kafin mu shiga cikin shirin, za mu so mu ji cikakken tarihinka a taƙaice.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai sunana Ahmad Bello Ahmad Makama. An haife ni a Zaria. Na yi karatun firamare na a nan, na yi secondary ɗina a DS College Maigatari, na dawo College of Education NCE, sannan na tafi Bayero University na yi digiri na na farko. Na fara aiki a State Government nan Subeb, nan Garko. Daga nan na dawo a Federal Ministry of Education Abuja, suka yi posting ɗina nan Federal Government College Kano, FGC Kano. Shi ne taƙaitai, kuma ina da aure yanzu, alhamdulillah.
To masha Allah Malam Bello, kafin zan ɗan maka ƴar tambaya kafin dai a shiga cikin shirin, duk da duk wanda ya ganka a cikin wannan shirin ya san soyayya ce ta kawo ka. To za mu so mu ji wane irin gwagwarmaya aka sha na rayuwa akan soyayya.
Alhamdulillah, kamar yadda aka sani cewar na fara yin soyayya tun kafin in aure, aure na na farko.
Na'am.
Allah sai ya haɗa ni da wata yarinya a pre-call muka haɗu da ita.
Mm.
Muka yi ta soyayya, ba ta san ni ba, ban san ta ba, ba ta taɓa ganina ba, ni ma ban taɓa ganin ta ba.
Mm.
Tashi ɗaya Allah sai ya haɗa jinin mu da ita. Yarinyar nan a Yobe take, can Yobe, Yobe State.
Mm. Mm.
Daga nan rana ɗaya babu sanarwa a gidanmu.
Mm.
Na ce zan tashi in tafi can Yobe wajenta. A hakan suka zo su biyu, wallahi ba zan iya gane wace ce ita wace ce ba ita ba.
Mm.
Shikenan na tafi Yobe, ba wanda na sani a garin nan. Na tafi har Yobe, daga nan aka dawo da ni cewa ai a Fune Local Government take.
Ba ma a Yoben ba kenan.
Ba ma a Yobe take ba.
Mm.
Aka dawo da ni wani local government, Fune Local Government, gari ne na Fulani.
Mm.
Daga nan da na zo garin dab da magariba na zo, ba wanda na sani a garin.
Mm.
Shikenan ina zuwa sai aka ce mun ai a Locust take.
Mm.
Locust wani gidaje ne na ma'aikatan local government ɗin garin.
Mm.
To a nan ciyaman ɗin garin ma yake. Daga nan na zo gidansu, sai mai gadin su sai ya ce min gaskiya ba ta nan, ta tafi Damaturu.
Na'am. To.
Sabida haka in kira ta a waya. Na yi kiran duniyar nan wayar ta ƙi shiga.
Mm.
Wayar ma daga ƙarshe sai na kashe ta. Ba ta ma san zan zo ba, ba ta taɓa ganina ba.
Na'am. Mm.
Shikenan na shiga masallacin gidan, na yi sallar magariba, na shiga dai na fito na zauna, ga sanyi da ake na masifa, ana sanyi muku-muku.
Mm.
Shikenan na zo na zauna a nan ƙofar gidansu, aka shiga aka yi sallar isha'i. Ina ta rawar ɗari. Na shiga cikin masallacin na zauna.
Mm. Mm.
Can sai mai gadin gidan ya ce min, "Malam, fito za mu rufe masallaci."
Masallaci. Na'am.
Daga nan sai na fito a zuciyata ina zan je.
Mm.
Sai na ƙara dawowa ƙofar gidan na zauna. Can dare wajen ƙarfe 10:30 ba dawo ba.
Mm.
Sai dawo gate ɗin gidan sai ya rufe, sai ban daga ni sai karnuka a ƙofar gida.
Waje.
Shikenan ya koma cikin gida ya zamansa.
Eh.
Daga nan can ina zaune sai idan mota ɗaya ta wuce ba zan ƙara ganin wata mota ba sai an ɗauki wajen minti 20 da wani abu.
Mm. Duk dai kana zaune kana jiranta.
Duk ina zaune ina jiranta in ga ta inda za ta ɓullo.
Mm. Mm.
A haka dai in ka ce min sun taho su biyu, wallahi ba zan iya gane wace ce ba.
Mm. Mm.
Shikenan ban tashi ganin yarinyar nan ba sai ƙarfe 12. Shikenan sai Suka zo sai na ga sun yi horn.
Mm.
Sai na tashi ina ma bacci a lokacin, sai na tashi a firgice.
Mm.
Da na tashi a firgice sai mai gadin ya ce, "Ka yi sa'a, ga su nan sun dawo. Ai na ɗauka ma kwana za su yi." Shikenan sai ya ce, "To ka kira lambar Aisha?" Sai na ce ai na kira ta a kashe.
Ba ta shiga.
Ta shiga a kashe take. Sai to bari in gaya musu. Shikenan sai ya gaya musu cewar wance wani baƙo fa ya zo tun yamma amma bai san kun tafi Damaturu ba.
Mm.
Saboda haka ga shi nan a zaune a ƙofar gida yana ta jira.
Mm.
Sai suka fito su huɗu. Da suka fito su huɗu sai na kasa gane wace ce kuma a cikinsu. Duk lambobinsu, duk lambar da ta ban a kashe take.
Mm. Na'am.
Shine sai wata take ce min, "Anti wance, ai wajen ki ya zo."
Mm.
Shikenan sai ta ce min kuma da na gansu sai na gansu manya don aƙalla ta girme ni.
To.
Gaskiya ta girme ni sosai. Dan a lokacin ma mai gadin ya ce min tana da 'ya'ya biyar.
Mm.
Bazawara ce, tana da 'ya'ya biyar.
Mm.
Shikenan sai ta ce ita ba ta da appointment ɗin ganin kowa yau. Saboda haka duk wanda ya zo wajenta ma ba za ta gan shi ba.
Ba ta. Mm.
Wallahi tallahi sai na je gabanta na tsuguna. Na sa gwiwata a ƙasa a gabanta. Na ce, "Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, ki karɓe ni. Ni in za ki wulaƙanta ni kar ki wulaƙanta ni a nan garin. Domin ni ba muna yin free call da ke da sauransu.
Mm.
Don haka ba zan iya komawa garin." A lokacin da take gaya min haka ba ni ma da kuɗin motar da zan dawo Kano.
Mm.
Shikenan sai babanta sai aka gaya masa halin da ake ciki.
Mm.
Sai ya fito har da mahaifiyarta. Ya fito, "Kai kaza kaza, me ya kawo ka garin nan?" Na ce wallahi ita ta kawo ni garin nan. Domin mun yi magana da ita shekaran jiya. To ina so in mata unexpected visit.
Mm.
Sai kawai na zo gare ta kuma da na zo Allah ya taimaka ba na kira lambar ta ba ta shiga. To kuma ga ta sai aka ce in ga lambar. Ana gani sai aka ce ai ta wance ce. Shikenan aka ce to ke baƙon gidan, sai ta ce to shikenan a kai shi guest house ɗin.
Mm.
Shikenan aka kai ni wani guest house daga nan inda aka ɗauke ni an yi tafiya mai tsayi da ini kafin a je.
Kafin a je. Mm.
Aka je aka zaunar da ni a nan ni kaɗai a cikin guest house.
Mm.
Aka kawo min abinci waye da sauransu. Aka ce da safe za a zo a ɗauko ni.
Mm.
Da safiya ta yi aka ɗauko ni muka zo gidan.
Mm.
Shikenan aka zauna muka ɗan yi maganganu da ita. Daga nan sai take ce min wallahi 'ya'yanta guda biyar ne.
Mm.
Don haka gidanmu ma ba za a iya yadda in aure ta ba.
Mm.
Sabida haka ni kuma na ce a lokacin zan iya auren da ina da sadaki a lokacin zan iya bayarwa in aure ta ko da ba a yarda ba a gidanmu.
Na'am.
Shikenan muka zauna dai muka yi hira. Babanta ya ji daɗi har ya ɗauki kuɗin mota ya bani ya ce min na iya dawowa anytime.
Mm.
To tun daga lokacin nan ban ƙara komawa garinsu ba.
Mm.
To irin waɗannan abubuwan akwai irin soyayya kuma da bacin mun dawo garin nan.
To tsaya in ɗan maka wata tambaya game da ita dama tun da ba ku saba da ita ba ne ba ko kuma baka ga hotonta ba, tunda a labarin da ka bayar ka ce da ka ganta ƙatotuwa.
To, ban ga hotonta ba.
To da duk wannan free call ɗin da kuke yi da waya duk bata taɓa tura maka hotonta ba ne?
Ba ta taɓa turo min hotonta ba. Nan a lokacin da nake waya ma da ita 'yar ƙaramar waya ce da ni.
Mm.
Ina abun nan kuma a lokacin ma ba mu irin wayewa da irin WhatsApp da kuma Facebook da sauransu ba. Gaskiya ban waye da wannan abu.
To ta ya aka yi aka samu lambar ta kuma kuke?
Haɗa namba na yi, haɗa namba na yi. Na sa 080 kaza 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 har izuwa ƙarshen lambar.
Eh.
Daga nan sai muka fara waya da ita.
Mm.
Daman irin wannan da daddare za ka haɗa irin namba ɗin nan. Daman MTN suna ba da wani bonus daga 12 zuwa ƙarfe 6 ne ko 5 duk free ne in kai kira.
Mm. Mm.
To a lokacin sai mu haɗa sai mu samu wannan time ɗin sai mu haɗa don duk wanda yake layin nan za ka ga sama da mutum 20 a zaune a mun jere muna ta yi.
Eh, sai ku kuma ku rinƙa haɗa lamba kuna kira. Mm. Kun jere kuna ta free call. Mm.
Idan ka buga ka ji namiji ne sai ka kashe.
Mm.
In ka ji 'ya mace ce sai ka ɗauka. To a irin wannan sai na buga sai Allah ya sa sai ta shiga.
Sai Allah ya sa kuka haɗu da ita.
To shine sai na sha wahala matuƙa a soyayyar yarinyar nan.
Mm.
Domin a kan soyayyar yarinyar nan lokacin da muka hau hanya za mu tafi Yobe.
Mm.
A nan motar mu ta lalace muka daɗe ba a gyara ta ba. Daga nan wallahi abincin da zan ci ma a hanya wallahi gagara ta yi.
Har na ƙarasa garin. Ni tunanin da nake in na je garin in yi abin da zan yi da wuri in fito, sai Allah ya kai ni garin da magariba.
Mm. Na'am.
Babu yadda za in je cikin, kuma a cikin garin Fune Local Government ban taɓa shiga cikin garin ba. Domin lokacin da aka ajiye ni, lokacin da na sauka da garin akwai tazara mai nisa.
Mm.
Haka muka na zauna a garin nan muka yi ta abun nan da su har na kwana a garin.
Na'am. Na'am.
To kin ji irin gwagwarmayar da na sha a wannan gari.
To amma kai a lokacin da ka je garinsu, da a ce tunda ta ce iyayenka ba za su yarda su amince ba, to da a ce iyayen naka za su amince, yadda ka sha wahala hakan zai sa still ka nemi aurenta?
Na'am. Zan iya neman aurenta saboda a lokacin gaskiya na babba ce dai haka, don tana da ƙiba, tana da tsawo, ta ma fi ni girma.
Mm.
Don lokacin ma da na je wajenta gaskiya ta raina ni. Dan da ta gan ni sai ta ce ai kai ƙanina ne. Don first maganar ta fara min kenan, kai ƙanina ne, ba zan iya yin soyayya da kai ba. Sai ta kira min babban ɗanta, don ina babban ɗanta ma za mu yi ɗan kai ɗaya da shi haka, ɗan tsawo haka.
Mm. Mm. Tsayi dai sai maybe yana da tsayin ƙafa.
Don na san na girme shi amma za mu yi tsawo da shi don ya fi ni ma jiki a lokacin.
Mm. Mm.
Ta ce min wannan shine babban ɗanta, wannan na biyu, wannan na uku, wannan akwai mace ita ce ƙarama.
Mm.
Duk ta nuna min 'ya'yanta, ta ce wallahi ko da ka je neman aurena a gidanku ba za a baka ba. Kuma ga shi tsohon mijina ba zan iya rabuwa da shi ba tunda shi ne uban 'ya'yanta.
Mm.
Domin
A'a, to a lokacin da aure a tsakaninsu kenan?
a lokacin sun rabu, don tana ma ƙoƙarin koma gidansa ne.
To kuma me yasa ta ce ba za ta iya rabuwa da mijin ba? Ok, can za ta koma.
Eh, don can za ta koma. Domin kin san a bisa al'ada ba a manta abu guda uku. Ba a iya cire su a cikin zuciya. Na farko da saurayin farko, da mijin farko, da ɗan farko.
Mm. Mm.
Waɗannan ba a iya cire su a cikin zuciya.
Mm.
Ko da an cire su to sai ana yi dai ana abun nan. Shi yasa ake cewa idan ka auri mace mai 'ya'ya to matan mutum biyu ce, da tsohon mijinta da kai.
Mm. Mm.
Domin baka isa kai sabon mijinta ka hana ta mu'amala da yauwa akwai zuri'a a tsakaninsu.
Wancan ba tunda da akwai zuri'a a tsakani.
Shi yasa take cewa idan ta haifi ɗa namiji za ka ji ta ce ai ta ci gida.
Mm. Mm.
Duk mata haka suke faɗa. Na haifi ɗa namiji na ci gida. Sai dai ya tashi ya bar min gidan. Dan gidan nan ba nasa ba ne, na wannan yaron ne.
Mm.
To irin waɗannan abubuwan soyayya tana da tsanani a cikin zuciya. Sannan bayan mun gama wannan na dawo sai muka ci gaba da waya da ita.
Mm.
Haka sometimes ina dai ɗan abun nan a gida ana ta ce min in rabu da ita abokaina.
Mm. Mm.
Cewar ka rabu da yarinyar nan gaskiya dan ta fi ƙarfinka. Na zo na ba wani abokina labari ya ce gaskiya ya kamata ka rabu da yarinyar nan domin akwai matsala.
Mm.
Yarinyar nan babba ce kuma haƙiƙa ta girme ka da yadda kake faɗa.
Mm.
Kuma yarinyar nan ba za ta iya auren ka ba sabida tana da 'ya'yan da suka kai ka. Domin a bisa al'ada idan ka auri bazawarar da ta girme ka, ƙarƙarin soyayya da za ka yi da ita shekara 5 ce. Ƙarƙarin soyayya da za ka yi da bazawarar da ta girme ka shekara 5 ce.
Mm.
Idan ka kai shekara 5 kana soyayya da ita a ta ka aure ta, sai ta riƙa daidaita ka da 'ya'yanta. Duk abin da za ta yi ko abu ne za ta iya raba su da kai da 'ya'yanta babu bambanci.
Na'am.
Don haka akwai matsala sosai a irin auren wadda take da sakinta aka yi ba mijinta ne ya mutu ba.
Na'am.
An gane. To wannan shine. Bacin mun dawo sai abokaina sai suka bani shawara akwai wata yarinya kuma sai muka fara soyayya da ita.
Mm.
Da muka fara soyayya da ita, ita gaskiya fi sabilillahi tun tana ƙarama muka fara soyayya da ita. Ta kai cewar Allah ya sa iyaye suka shiga magana.
Mm.
Suka shiga magana aka zo aka yi. Dan farko ma da na fara zuwa gidansu, baban ta fitowa muka yi ya ce min kar in ƙara zuwa wajen ƴarsa idan ban turo iyayena ba.
Na'am.
Allah cikin ikonsa sai na tura. Aka zo aka yi maganar aure muka yi aka komai aka sa rana aka yi aure. To bacin mun yi aure da ita sai waɗansu irin abubuwa suka ta tasowa na zamantakewa na soyayya da kuma rashin adalci a cikin auren.
To da tun da dama tsakanin kai da ita ka ce tun tana ƙarama kake soyayya.
Ƙwarai kuwa.
To kenan kuna tare da ita ma sannan ka je ka nemi ita waccan ta Kebbi ne ko ina?
Muna tare da ita a lokacin ai lokacin ba ta kai girman da zan iya neman ta ba a lokacin.
Kuna tare da ita. Mm.
Haka dai za ka ji kana son mutum amma ba ta kai girman da za ka neme ta ba. Sai na ɗan ɗaga ƙafa sai da ta je JS2 sai na fara ɗan soyayya da ita.
Na'am.
Kin san idan kana yi wa mutum kyauta haka.
Mm.
Kyauta shine ake cewa zagin so, ko ba haka ba?
Mm. Mm.
To lokacin nan muka ɗan fara soyayya da ita har Allah ya sa muka yi aure. To da muka yi aure, to matsalar da aka fara samu ita ce har muka kai shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu, muka tafi har bakwai, takwas ba ta haihu ba.
Na'am. Mm.
To daga nan sai hankalinta ya tashi.
Mm.
Da ya tashi, ni kuma a lokacin duk duniyan nan ba wadda nake so a rayuwata irinta.
Mm. Na'am.
To kuma ga wannan abin ya ratsa sai mutane, sai ƙawaye.
Kuma rashin haihuwar bai sa ka son ta ya ragu a zuciyarka ba.
Wallahi bai taɓa sa na rabu da ita ba. Kuma har kullum idan na ji son ta yau, kuma duk wadda na gani a waje sai in ga ba ta kai ta kyau ba, ba ta kai ta inganci ba, ba ta kai ta wani farin ciki ba.
Mm. Na'am.
Idan na kalle ta nakan yi farin ciki fiye da jiya.
Na'am.
Shikenan, to sai ƙawaye suka shiga tsakani.
Mm.
Kin san ƙawaye mace idan aka ce yau ba ta haihu ba to akwai matsala.
Mm.
Shikenan sai ta je nan ƙawayen su ba ta shawara, ta je nan ƙawayen su ba ta shawara, wacce ta ba ta, waccan ta ba ta, waccan ta ba ta. Sai gaba ɗaya kanta sai ya ɗau zafi.
Mm.
Sai rasa inda za ta sa kanta. Sai ta ce min gaskiyar magana za mu je gwaji.
Mm.
Sai na ce to sai muka tashi muka tafi asibitin Nasarawa.
Mm.
Da muka je asibitin Nasarawa aka yi gwaji aka yi kuma akwai wani abokina masinjan wani babban likita ne sai ya haɗa ni da shi.
Mm.
Muka je aka yi gwaje-gwaje ni da ita lafiya ƙalau.
Na'am.
Daga nan sai ta ce ita ba ta yadda ba. Sai muka ƙara dawowa urology.
Mm.
Daga nan aka yi gwaji aka yi komai aka ce lafiya ƙalau. Muka dawo wani asibiti ana ce masa Mikiwa, wani Larabawa ne.
Mm.
Muka je.
To kafin mu ƙarasa jin yadda ta kasance, bari in ɗan tari numfashinka kaɗan domin mu sanar da wannan saƙon talla. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rayuwar Masoya ne daga nan tashar kallo ta Mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku a koda yaushe: Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter a @Matashiya. Za mu karɓi saƙon talla kuma daga zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142, ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To muna tattaunawa akan irin illoli da waya take haifarwa game da matan aure.
Na'am. Lokacin da yaron nan suka kawo min ƙara, ita yarinyar ta kawo min ƙara cewar gashi yana gaya mata maganganun da bai dace ba.
Mm.
Wallahi da ta kawo min wayar na karanta dukkanin saƙoƙuna.
Mm.
Wallahi sai da kaina ya ɗaure.
Na'am.
Naga yaro ƙarami irin wannan, yarinya ƙarama irin wannan, a ɗauko a riƙa irin waɗannan abubuwan a waya.
Mm. Mm.
Na ce ƙarfe nawa aka fara chatting ɗin? Ta ce min 12:30 na dare. Me kike yi baki bacci ba? Na ce babanki ya san kina yi? Ta ce bai sani ba. To da yake ubanta gaskiya mutumina ne.
Mm.
Da na je na same shi sai na ce ya yi ƙoƙari ya riƙa ƙwace wayar 'yarsa yana ajewa idan 10 ta yi ko 9.
Yana Mm. Mm.
Saboda ya ce wallahi ya ƙwace wanda zai matsalar daga wajen mahaifiyarta ne.
Mm.
Abin shi ya sa iyaye mata suna ba da gudunmawa matuƙa sosai wajen raya ɓata tarbiyyar 'ya'yansu. Duk abin da namiji zai yi ƙoƙari ya gyara tarbiyya, sai uwa mace ta lalata. Duk idan ka ƙoƙari za ka gyara, saboda ita son ɗanta ba zai hana ta ƙi Allah a kansa ba. Domin duk abin da za ta iya ƙin Allah ta goya ɗanta baya. Don haka dole ne wannan matar, wallahi tallahi, ta ya zamana cewar bacin an yi wannan, na je na same shi ya ƙwace wayar.
Mm.
Bacin ya ƙwace ta, shikenan sai ya zauna lafiya. Shi ma wannan yaron na ce gaskiya zan gaya babanka kai ma ya ƙwace ta. To irin waɗannan abubuwan yara ne, idan namiji ya riƙe wannan ba wani abu ba ne, amma illa tana ga 'ya'ya mata.
Mm.
A nan ne mace take wayewa matuƙa.
Mm.
Idan ta waye sosai sai ga cewar ana gudun aurenta.
Na'am.
Sai ga mace ta kai shekara 40, akwai wadda muka gama firamare da ita, still har yanzu tana nan ba ta yi aure ba.
Mm.
Tare muka gama firamare.
Mm.
Duk da dai cewar kowace mace akwai mijinta, kowacce da ka gani a duniyar nan akwai mijinta, sai dai jinkiri bai zo ba, amma zai zo.
Mm. Mm.
An gane.
Mm.
Don haka ya zama na cewar a cikin zamantakewa ko rayuwar yara da ake gani a cikin irin wayoyi da ake amfani da su, akwai Facebook, akwai Twitter. Yaran ma ba su waye da Twitter ba, ba su san ta ba, amma ka bar su je a Facebook, WhatsApp da kuma TikTok.
Mm.
Musamman wannan TikTok ɗin yana ƙona min rai wajen yadda idan ka hau ka ga yara ƙanana, kuma abun ma ba wai yara ƙanana ba, a'a, yara 'yan ƙanana za a iya sa yarinya kiɗa ta riƙa rawa.
Mm.
'Yar ƙanƙanuwar yarinya tun tana ƙarama, wallahi uwar ce kuma
Tun tana ƙarama an fara horar da ita. Kuma babarta ce fa za ta sa mata har ta rinƙa farin ciki ma tana proud da haka 'yarta ta iya abu kaza.
tana proud ɗanta ya iya rawa. To saboda haka dole iyaye mata fa sai kun gyara.
Mm.
Idan ya zama da cewar uwa bata gyara 'ya'yanta ba, domin me? Domin dukkanin tarbiyya yana tattare da uwa. Na farko akwai yaron da zaki haifa, idan kika haifi yara guda biyar, kowanne akwai irin tarbiyyar da yake zuwa da ita.
Mm. Mm.
Wani zai ɗabo tarbiyyar dangin uwarsa, wani zai ɗauko tarbiyyar dangin babansa, wani zai ɗauko tarbiyyar dangin abokansa.
Mm. Mm. Mm.
Haka zaki ta yi.
Mm.
Wani idan kika iya mai tarbiyya da ido, wani sai kin ce kai, wani sai kin taso, wani sai kin dake shi.
Mm. Wani sai kin dake shi tabbas.
To haka tarbiyyar yaro take. Shi yasa uwa takan yi tarbiyya guda uku kafin ta haifi ɗa. Akwai lokacin da yake ciki ya kai wata 8, akwai tarbiyyar da zaki ba ɗanki yana ciki ba.
Mm. Mm.
Akwai tarbiyyar da zaki ba yaro lokacin da zaki haife shi, ranar haihuwarsa.
Mm.
Akwai tarbiyyar da zaki ba yaro lokacin da ya fara tafiya.
Mm.
Idan kuma kowane daga cikinsu sun sha bamban.
Mm.
Tarbiyyar da zaki ba yaro lokacin yana ciki shine a yawaita jin karatun Alkur'ani domin yana ji.
Mm.
Idan yaro ya fara motsi a ciki, to duk abin da ake a duniya yana ji.
Mm.
An gane. Idan ya ginu da son karatun Alkur'ani to ya ji daɗinsa. Sannan na biyu, tarbiyyar da zaki masa idan zaki haife shi, ki saka Allah da tauhidi a cikin ranar haihuwarsa.
Mm. Mm.
Sannan tarbiyyar da zaki masa lokacin ya fara tafiya shine tarbiyyar koya masa kaza, rubutu, karatu, ku tura shi islamiyya, zaunar da shi, yi masa karatu, yi masa nan, aike shi nan, ki sa shi a busy.
Mm.
Idan yaro ya kai level ɗin da ya kai adolescence, to wannan tarbiyyarsa tana da wuya idan baki masa tun yana ƙarami ba. Domin in baki nema yaronki abin yi ba, wallahi shi sai ya nema miki. Zai nema miki abin da zaki tai da bakinki, zaki tai kullum sai an kawo ƙararsa.
Mm. To amma ya kake ganin yanayin su mazajen auren? Tunda ba yadda za a ce matarka tana wannan harkar a social media a ce baka taɓa gani ba. Wasu kamar ina ganin akwai sakacin su ma kansu mazajen a wannan.
To gaskiya ne akwai sakaci, domin yanzu mazaje gaba ɗaya duka ne musu yawa. Idan duka ya yawa Sai a ce wai naka ake karewa.
Mm.
Yanzu idan aka ce mata an rabu da su, an yi sakin aure nan, maza sun rabu da matansu, matan suna nan, mazan suna nan, zai wuyar gaske a ce kowa ya koma gidan matarsa.
Mm.
Zai wuyar gaske kowanne namiji ya koma gidan matarsa. A cikin 10 bai fi mutum biyu ne za su koma gidan matansu ba, sabida irin matsalolin da ake samu.
Mm.
Akwai wanda abokina ne, auren 'yarsa zai yi, wallahi tallahi ya kawo mata miji nagartacce, ingantacce, mai hankali da ilimi.
Mm.
Sai matar ta ce a'a, wannan mijin bai dace da 'yarta ba tunda ustazu ne, saboda haka akwai wanda za ta nemo masa.
Mm.
Daga nan ta je ta nemo mata wani, wannan ɗin da uban ya kawo sai ta zuge shi, sai ta zuge 'yar cewar kar ki saurari wannan wanda ubanki ya kawo, saboda ba zai miki adalci ba, zai tsaya ne ya riƙe ki da ustazanci da waye da sauransu.
Mm. Mm.
Daga nan magana shi wannan ta ƙare. To wannan ɗin da aka kawo na farko bai isa ya ce eh ko a'a ba a gidan shi uban.
Mm. Mm.
Sannan kuma a falonsa ake zuwa a yi hira da ita 'yar, kuma ya zo ya tarar bai isa ya magana ba.
Mm.
To irin waɗannan abubuwan shi da kansa yake cewa wallahi da yadda zai yi, da yadda zai yi, wallahi tallahi wannan matar sai ya maganinta, tunda ya rasa yadda zai yi da ita.
Mm. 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 Mm.
Na farko ta fi ƙarfin gidan, tunda ita ce da majority, har ƙawayenta cewa suke ai wallahi yana sakinki ke ce da gidan.
Ta fi ƙarfin dai shi. Mm. Mm.
Sai na farko babu lanki, babu simintinki, babu wani abu naki, baki taɓa taimaka masa da kuɗin cefane ba, baki taɓa bashi shawara ko me ba, kuma kuɗin cefane bai isa ya raguwa ko ki bashi ba.
Mm.
Na farko kuma baki isa ki ce yau kin cika mai wani abu a cikin kuɗin cefane ba.
Mm.
Saboda haka kike cewa wannan gidanki ne, eh an ji gidanki ne, amma ki bar shi ya iko da 'ya'yansa. Shi yasa gaba ɗaya rayuwar gidan yake ce min idan ya bar gidan ya fito waje, shi ne yake samun fara'a da farin ciki a cikin zuciyarsa.
Mm.
Amma idan yana gidan, tun daga lokacin da ya sa ƙafarsa a gidan yake gamuwa da mugayen baƙin ciki har sai ya fito daga gidan. Kuma na farko abin da ya sa tare da uwarsa,
Mm.
duk abin da uwarsa za ta yi wallahi tare na ta, bai isa ya yi magana ba sai ta hau kansa da bala'i da faɗa.
Mm.
To haka yake rayuwarsa, wallahi abin tausayi. Don haka shi yasa dole ne idan ya zama da cewa lokacin da na masa magana na ce kuma ka ƙyale ta ta kawo wani, sai ya ce to ya zan yi, ya zan yi, ta yi dominating ɗin gidan, duk ‘ya'yana ta ziga su, ba ‘ya'yana dukkaninsu ba sa ganin darajata, ba sa ganin mutuncinta, ba sa ganin mutuncinsa.
Mm.
Bai isa ya zauna a ɗauko abinci a kawo masa ba, sai dai shi a matsayinsa na mai gida ‘ya'yansa sun kai 9, shi ne zai je ya ɗauko abincinsa a cikin plate ya zo ya kawo. An gane, an masa goron katifa, an masa goron gado, an masa goron kaza, duk a cikin gidan kuma a gaban 'ya'yan take masa. Akwai abokina wanda ya ce dan Allah dan annabi ki daina zagi na a gaban 'ya'yana.
Mm.
Wallahi ta ji kamar irin ta ji abin da ta ɗauki butar da take alwala da shi, wallahi da ta yi yunƙuri ta maka masa butar na agoci, wallahi yana haka sai jini ne ya riƙa zuba. Ƙarfin jifan da ta yi sai da ta faɗi. Ya je ɗauko ta ya ce baki ji ciwo ba, sannan ya haƙuri, ba zan ƙare miki wannan magana ba. To irin waɗannan abubuwan matsaloli ana ta faruwa da su.
Mm.
Irin idan kuma aka taɓa mace ɗaya sai a ce ai ka ci menene, ka tauye haƙƙin mata.
Mm. Mm.
Sai ƙungiyar mata su fito su yi ca a kanka. Kuma wannan abubuwan ba sa ganin cewar idan ƙungiyar maza ta kare haƙƙin maza suka ji, to wallahi tallahi ya kamata ma ina ba da shawara ai ƙungiyar maza ta kare haƙƙin maza.
Mm.
Irin waɗannan abubuwan an gane, za ka ga cewar a ce ƙungiyar maza mai kare haƙƙin maza a irin zamantakewa ta aure, da za su ji irin abubuwan da mata suke yi, irin taɓargazar da ake yi, da an kai ƙara a ya kamata a buɗe ƙungiyar maza masu kare haƙƙin maza a zamantakewar aure.
Yanzu dai so kake dai a buɗe ƙungiyar maza kenan. To masu kallon mu, kuna kallon shirin zamantakewar ma'aurata ne. Duba da yanayi na lokaci yana ta ɗaga mana hannu da kuma waɗanda suke jiran mu yanzu su ma za su gabatar da nasu shirin. Nan za mu kawo ƙarshen shirin na zamantakewar ma'aurata na wannan makon, sai kuma Allah ya kai mu mako mai zuwa insha Allah za ku ji da abin da za mu zo muku da shi. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na gode ƙwarai da gaske.
So alaikum assalam wa rahmatullah, muna godiya, Allah ya saka malam da alkhairi.
Kuna kallon shirin zamantakewar ma'aurata ne daga nan tashar kallo ta mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku a koyaushe domin nishaɗantar da ku, faɗakarwa tare da wa'azantarwa da ilmantarwa, duka a cikin kafar sadarwa ta mujallar Matashiya TV. A madadin wanda ya sada ni da ku da kuma jagora mamallakin wannan tasha mai albarka, Abubakar Murtala Ibrahim, sai inda na gabata, Amina Tarma, nake cewa sai mun sake saduwa.